Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Allahu na yi roƙo duk sanda za ni ɗauko waƙa, ka bani iko, yardar ka mun ka nema. Ka taimaki tashar mu da masu tallafin mu a ko'ina aji mu, addini ya ƙara tsayewa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Ga malamai ƙwararru, darasin siya kwatsaro, sai ɗalibai su taru, ilimi suke ta nema. Daura ta ilimi ce, cikin kwanaki kaɗan ce, a ba da ilimi wadace, mu ɗauka mu kai ga kowa. Karatu ake na Daura Abu Yasir Institute da Hausa, ɗauka muke mu yaɗa don ci gaba ga kowa. Ina masu san Daura, ku zo gurinmu za ku mora. A tashar mu mun ka ɗora Abu Yasir Institute da Hausa.
فعلى النساء تقاتل الأخوان، والله المستعان. يا بلقيس، يا بلقيس، بارك الله فيك. Allah ya taimake mu baki cire niƙabi ba. Allah ya saka da alkhairi. An nishaɗantu. Abu na gaba shine jawabi daga bakin ainihin shugaban daura gaba ɗaya, Dr. Muhammad Sani Ibrahim, Muhammad Sani Idris. An yi kuskure a sunan nan, Muhammad Sani Idris. Muhammad Sani, za ka zo ka gabatar mana da jawabi. Sai ka gama jawabi zan gabatar da kai insha Allah. Na fi so jawabin shi ya fi gabatar da shi.
Yana da mushkila. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana, wanda da muna ganin shi a mafarki, har ya zo ya faru a farke, sannan kuma aka fara shi lafiya, aka ƙare shi lafiya. Kuma gashi a yau ɗin nan ana bikin rufe wannan daura. Kuna murna, tanqalibuna ila ahalikum masrurin farihin. To lallai a daura fa ku gane cewa ba gurin neman ilimi ba ne. Ba a taɓa samun ilimi a gurin daura. Kar ku ɗauka cewa in ka yi daura ka samu na ɗaya ko na biyu, ko kuma ka shiga cikin ashiral awa'il, an kamba maka, an ce wani ai ya ƙera sa'a, to ka ɗauka cewa ka yi ilimi ne. A'a, a daura dai ana zuwa a yi karatu, a sa maka ƙaini, a sa maka shauƙi zuwa ga ilimi ne. Amma yaushe ne za ka yi karatu? Shine daga yanzu in muka rabu da kai, ka je ka naɗa ƙafa gaban malamai, kana yin karatu, kana yin karatu, ba ka bari ba har muka dawo wata shekara, ka ƙara wata shekaran, ka ƙara wata shekaran, ka yi kamar shekara 20 ko 30 ko 40, to a nan ne fa za ka ɗan fara samun wani ɓangaren ilimi.
Kar ka ɗauka cewa wai dan ka ci daura ka zama malami. Sannan abin da nake faɗa muku, wannan daura kafin mu shirya ta tana shi mana lokaci mai yawa, amma mu mun san cewa lokaci ne mai albarka. Wani lokaci in ana so a shirya daura babba kamar da muke shiryawa ta arewaci, wacce insha Allah nan da kwana 3 ko 4 za mu gabatar muku da ita a garin Kaduna, kuma a cikin ku za mu ibi mutum kamar 30 ba ba su kujera a wannan daura su je su fafata, kamar da suka ci a nan a can ma su ci insha Allah. To wannan daura irinta in za a shirya, to kusan ana gama wannan dauran ake fara shirin wata daura kuma. To kaga dole kuwa da ikon Allah da yaddan Allah sai ga cewa dauran ta yi kyau kuma ta tsaro kuma an ci nasara. To haka kai ma wannan kani da aka sa maka na asalin son ilimi, na yanda ake neman ilimi, na yaya nema hanyar neman ilimi, yanzu ka gane, saura kawai ka fara ɗabbakawa. Abu da zan rufe da shi shine wasu a cikin kunnan Allah ya rubuta musu cewa za su samu gurbin karatu a ƙasar waje, ko dai jami'ar musulunci ne, Allah ya ba mu gaba ɗaya. Ba ku ce aminu ko ba ku so ne? Ko kuma jami'ar Taiba ce, ita ma tana garin Madina, Allah ya kaddara muku ita. Duk wanda ya fi alkhairi Allah ya kaddara muku shi. Ko kuma jami'ar Imam, ko kuma kafin nan Ummul Qura, jami'atu Ummul Qura tana Makka, ita kuma kayi karatu kayi dawafi. To kaga ita ma fa ba baya bace ko? Allah ya bamu. Allah ya sa a cikin kunna akwai waɗanda za su kira ni ina Madina su mun waya su ce, "Malam, ina maka albishir." Na ce, "Goro?" Ce, "Lalle na samu kabuli." Kun san akwai wanda aka masa labari, aka bashi labari, aka ce ya samu kabuli a jami'ar musulunci ta Madina. Ai da ya fita da gudu ba a ƙara ganinsa ba kuma, sai da aka je aka kamo shi. Wani kuma da aka ce mai sai ya samu kabuli a jami'ar musulunci ta Madina, sai rashin lafiya a kama shi saboda tsaban munna kawai mana. To duk wani ɗalibi abin da ya kamata ka yawaita yi shine ka taba man addu'a, ka taba man addu'a. Ai kun san akwai wani barista a nan, ba sai na nuna shi ba, ya ce wai lokacin ya je Madina ma yana ce, "Allah kai mu Madina." Sai da yi addu'an sai ya tuna cewa ashe ma yana Madinan ba. To saboda haka abin da zaka yawaita yi shine addu'a. Ke ta faman addu'a, ke ta faman addu'a a cikin sujjada. Mahaifiyarka ta maka addu'a. In ga cewa tana dan wato tana dan baya baya da addu'an ma, to ka zo ka bata na goro, ka ce, "Ma miki min addu'a, ina neman jami'a ta Madina." To insha Allah zaka samu. Ina fata mun gane wannan. Allah muke roƙo da ya datar da mu, ya sanya albarka a wannan daura. Wanda kuma suka samu daman zuwa wancan daurin su ma Allah ya datar da su, wanda kuma ba su samu su kuma Allah ya ba su hanyoyi masu sauƙi na neman ilimi. Allah ya shirye da mu gaba ɗaya, Allah sa mana albarka gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun ji takaitaccen bayani daga bakin shugaban daura Dr. Muhammad Sani Idris. Allah maɗaukin sarki ya sanya mana albarka cikin abin da ya gaya mana. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. A gaba na gaba za mu so wasu daga cikin iyaye, yayu waɗanda suka jima suna gwagwarmaya akan abin da ya shafi al'amari na ilimi. Za mu kira darakta na Ummul Qura, Malam Jibril Shirama, kuma tsohon malamin makaranta ne. Mun san a wajen malaman makaranta ake samun sinadari da sirrin yadda ake karatu da yadda ake neman karatu. Saboda haka falyatafaddal mashkuran ma'ajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. To, ni a matsayin ɗan ƙaramin almajiri nake, musamman a irin wannan majalisin. Malam kuma ya ce wai tsohon malami.
To akwai gyara a nan. Sai ko duk lokacin da aka buƙaci a bada shawara, musamman a 'yan uwa ɗalibai, to insha Allah ba za a rasa abin da za a faɗa ba. Na yi matuƙar farin ciki sosai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani ikon halartar wannan gurin, musamman da naga fuskoki na 'yan uwa matasa, wanda akwai buƙatar daga lokaci zuwa lokaci muke samun irin wannan ganawar, muna tattaunawa saboda matsalolin da suka shafi musamman hidimar addini a wannan ƙasar kuma a wannan zamanin. Kuma wani ƙarin abin farin ciki shine ga 'yan uwa iyaye mata su ma suna halarci a wannan gurin, wanda su ne jigo na duk wata tarbiyya da za a bayar a yara masu tasowa. So a takaice zan ba da shawara guda biyu, ɗaya zuwa ga 'yan uwana almajirai matasa, ɗaya kuma zuwa ga iyayenmu mata wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora musu tarbiyyar yara a hannunsu. A gaskiya, a yanda muke rayuwa a yanzu a wannan zamanin, muna buƙatar matasa masu tsayuwa sosai, musamman akan abin da ya shafi tacaccen ingantaccen ilimin addini. Saboda lokaci ne da ya zo kowa ya zama malami, kuma kowa ya shiga wata makaranta wanda bai san ma lokacin da ya sa kansa a makarantar ba. Da yawanmu nan dukkanmu muna cikin wata makaranta wanda ba mu san lokacin da muka shiga cikin wannan makarantar ba. Kuma a cikin wannan makarantar kowa malami ne, da gurɓatacce da ingantacce duk zai iya shiga wannan makarantar ya koyarwa. Saboda haka kaga kenan ashe a daidai irin wannan zamanin da muke a yanzu akwai buƙatar a ce an samu gurin da za a samu ingantaccen ilimi na addini. Ba mamaki wani ya ce, to wannan makarantar wace makaranta ne? Ga ta nan, ita ce waya. Fatawoyi suna nan kace-kace a cikin wayoyinmu, da na ƙarya da na gaskiya, ba kowa bane zai iya tantancewa. Saboda haka dole sai mun yi taka tsantsan, dole sai an samar da wata cibiya ko kuma wasu cibiyoyi a kowane yanki wanda za su na ba da tacaccen ingantaccen ilimi. A baya akan raba ilimin addini da kuma ilimin zamani, sai kuma aka zo aka fifita ilimin zamanin sama da na addini a idon mutane. Sai ya zamanto wanda yake da ilimin zamani shine ya yi karatu. In an zo kirga wanda suke karatu, shi ake kirgawa. Wanda kuma ya yi ilimin addini, a idon duniya har yanzu shi ana ɗaukansa a matsayin wanda bai yi karatu ba ne. Saboda haka ko da tantance wanda suke karatu aka zo yi, shi baya ciki. To muna so mu samu canji a wannan zamanin. Sai ka je ma'aikata ka gani, shugaban ma'aikatar ba zai iya jagorantar sallah a ma'aikatar ba, amma mai gadi ko mai shara shi za a sa ya zo yana jagorantar sallah a ma'aikatar. Sai ka je ka kamfani, ga daraktoci, ga manya-manyan injiniyoyi, amma duk cikinsu ba wanda zai iya wucewa gaba ya sallah, musamman ma sallar asuba, magariba da isha da ake karatunsu a fili. Amma za a duba wane ne lebura a gurin, shi ne daman ya yi karatun Ƙur'ani, shi ya iya karatun Alƙur'ani, saboda haka shi za a saka yana jan sallah. To so muke a samu canji daga wajen 'yan uwanmu matasa masu tasowa yanzu. Ya zamanto kai ƙaton injiniya ne, babban injiniya wanda ake ji da shi ba ma a gari ba, a ƙasa, amma da hular kwananka a bayan motarka da kuma jakarka ta alkyabbarka a bayan mota. Yanda za ka cire hular kwano ka zo ka hau kan mumbari kai huɗubar sallar Juma'a, in an tashi ka mai da hular kwanon ka koma site. Yanda za mu samu likita a ce CMD, shugaban asibiti, shine zai zo shi ya hau kan mumbarin wannan asibitin ya ja sallar Juma'a. In an koma kuma ya je tiyata ya feɗe mutane ya musu operation. To abin da muke bukata kenan a yanzu, saɓanin abin da yake a baya.
So muke a ce yau an saka za a yi wata muhadara, sai mu ga injiniya wane shi zai gabatar a ɓangare kaza, injiniya wane shi zai gabatar, Dr. wane, Professor wane. To a yadda muke so kenan a samu wannan canjin, amma wannan ba zai yiwu ba, dole sai matasanmu sun tashi sun jefar da lalaci. Akwai wasu masu magana da suke cewa wai idan a ƙuruciyarka baka bari rana da ruwa da sanyi da iska sun dake ka ba, to in ka tsufa kuma dole sai ka yi haƙuri sun wani abubuwan sun dake ka. Saboda haka yanzu ne muke da lokaci, yanzu ne ya kamata kowa ya tashi. Karatun addini da na zamani duk ana iya haɗa shi a guri ɗaya. Kar mu ce wai mu mun kama iya karatun addini mu zo mu ana rena mu a cikin al'umma, a'a. Kar mu ce mu iya karatun boko za mu kama, amma an zo addini sai ko a zo ana kame kame. Kaga yaro ya zo shi gida da mamansa da babansa da baffansa da kawunsa duk suna rayuwa a cikin gidan, amma izu 5 na Alkur'ani in an masa ɗori ba zai iya ba, wanda zai samu ya tada shi in ya ɓata. To muna so duk a wuce wannan era. Su waye za su yi wannan? Yan uwanmu matasa. Saboda haka a taƙaice ina ba mu shawara da mu tashi mu zage dantse ɓangaren karatun zamani, kar mu wasa, ya zama mu ne a sama. Ɓangaren karatun addini kar mu wasa. Duk abin da ake buƙata wallahi duka waɗannan abubuwan za mu iya haɗa su, amma sai mun ɗauki lalaci mun ajiye a gefe. Duk wasu abubuwa da ake kiransu distractors wanda za su ɗauke hankalinmu daga mai da hankali a hidimar karatu, to mu mai da shi gefe. A haka ne yaran da za su taso daga baya za su zamanto sun samu ingantaccen ilimi, za su zamanto sun samu tsari daga waɗannan miyagun fatawoyi da muke ta samu a social media da sauransu. Saboda haka ina kira ga 'yan uwa matasa da don Allah mu zage dantse mu yi abin da ya kamata. Muna da lokaci kuma za mu iya yi. An yi ta shigo mana da abubuwa su crypto, su wani abubuwan mining da waye da sauransu. Wallahi waɗannan abubuwan takaici duk an kawo su ne don kawai a ɗauke hankalinmu. An kawo hidimar ƙwallo, an ga tasirinta bai gama isa ba. Aka zo aka sake kawo waɗannan hidimomin mining da sauransu. Yanzu hidimomin su TikTok ɗin nan su wane ne, kowa shiga, sai ga mutum ya awa 2, awa 3 a cikin social media, amma ya gagara yin awa 1 wajen maimaita karatun Alkur'ani ko kuma ilimin zamanin ma da zai amfanar da shi tun daga duniya. Saboda haka lokacin yana da matuƙar muhimmanci. Yan uwa matasa, ina kiran mu ga mu koma mu yi abin da ya kamata. Yan uwa mata, mu muna mu'amala da yara tun daga 'yan shekara 4 har 'yan shekara 20 da wani abu. Babu wanda ba ma mu'amala da su abin da ya shafi hidimar koyarwa a makaranta. To gaskiya akwai ƙalubale masu yawa da muke fuskanta na ƙarancin tarbiyya. Ku mata, yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora muku shine kula da tarbiyyar yara. Mazaje sun fita nemowa abin da za a ci da neman yaɗa addini da sauransu. Ku kuma yanzu ku kuke rayuwa da yara a gida, saboda haka hakkinku ne ku tsaya ku kula da su, ku tsaya ku ba su tarbiyya. An sako mana abubuwan son duniya duk sun ɗauke mana hankali daga asalin abin da Allah Subhanahu wata'ala ya halicce mu. Tarbiyya ana samun ta ne daga uwa. Shi yasa ma duk da cewa ma dai ba fage na ba ne, ba na so na shiga cewa a kawo aya ko hadisi tunda ba layi na ba ne. Amma dai mun san cewa addini ya horas da maza da su samar wa 'ya'yansu uwa ta gari. Me yasa aka ce su samar musu uwa ta gari? Saboda yara su taso su zama masu tarbiyya. Amma fa yanzu an bar tarbiyyar a hannun social media, an bar tarbiyya a hannun abokanai, an bar tarbiyya a hannun satellite stations. Su ne suke ba wa yara tarbiyya. Iyaye mata hankalinsu ya koma su ma kan neman kuɗi. Uwa za ta fita ta tafi gurin aiki, uba ya fita ya tafi gurin aiki, yara sun dawo a makaranta ba mai kula da su. Sai ko su buɗe TV ko kuma an saya musu game ko kuma a bar musu waya a gida wanda za su na kulle kunnawa tana ɗebe musu kewa. Kun ga kenan mun watsar da tarbiyya. Saboda haka a ƙarshe sai yaran su zo su sa mana hawan jini, kuɗin da aka tara kuma a zo duk a kashe shi a maganin hawan jini. Saboda haka muna kira ga iyaye mata da su ji tsoron Allah, su sake dagewa akan dagewarsu, a haƙura da abubuwan duniya nan, wallahi ba za su isa ba. Da ki fita kina ta nemowa kuɗi can da can, ko kuma a gidan ma hankalinki duk ya koma kan neman kuɗi, to ki tsaya ki yi abin da ya kamata. Insha Allahu ladan da Allah zai baki da kuma Tarbiyyar da yaron ya samu, duk abin da kike buƙata a gaba, insha Allah za ki samu gurbinsa. Saboda yanayin lokaci zan takaita, abubuwan faɗan da suna da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suka shirya waɗannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Kusan shekara da shekaru ana ta yin waɗannan abubuwan, kuma gashi har yanzu ba su gajiya ba. Muna roƙon Allah ya sa har ƙarshen rayuwarsu kar su gajiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu duka abubuwan da aka koya na alkhairai a cikin wannan daura da aka yi, kuma Allah ya saka wa kowa da gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka wa darakta da alkhairi. Darakta shekaru 2 da suka shige ko 3 shine mai masaukin bakinmu a garin Azare da muka je muka yi daura. Mun ga karramawa, iya karramawa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yalwata mana irinsu. A taƙaice, akwai wani tsohon malamin makaranta, shi ma za mu ɗan ba shi minti 3 ya zo shi ma ya ɗan gaya mana shawarwari, tun da duk ɗalibai ne da malamai a nan. Malam Balarabe Musa ya zo, mun ɗan ba shi minti 3 ya ɗan ƙara shajja'awa ɗalibai game da abin da ya shafi neman ilimi. Falyatafaddal mashkuran ma'ajura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina muku fatan alkhairi mai yawa tare da jinjina na halartar wannan daura, the best one ever happened in Misau. Saboda an yi irinta wata guda ɗaya a shekaru da dama da suka wuce. Amma jin adadin ɗaliban da suka halarta yanzu ya zama encouragement, kuma akwai da ci gaba mai yawa. Allah ta'ala ya sa albarka a ilimin da aka samu. Abin da zan ɗan ba da shawari shine, a matsayina na malamin makaranta kuma wanda ban daɗe shiga harkar ba, shi Malam Usman abokina na karatu ne tun shekara ta 2000. Tare muka yi gwagwarmayar boko, daga baya tsallaka ya gudu Madina, ni kuma na gudu ABU Zaria, ni ma ne ta liƙe-liƙe na a can. Muna roƙon Allah ya sa albarka a rayuwarmu da ku gaba ɗaya. Kamar yadda Malam ya kammala magana yanzu, darakta na Ummul Qura Science Academy, yana tare da mu a hidimomin Islamiyya na jihar Bauchi. A babbar matsalar mu yanzu tana da tasiri da alaƙa da abokai. Ina so ne na ba mu shawari akan abokai, tun da ɓangaren guda biyu ne, da ɓangaren maza da ɓangaren mata. Aboki yana da tasiri a rayuwar abokinsa, kuma idan ka samu na ƙwarai, to zai taka rawa mai yawa wajen canza maka tunani da ɗora ka kan turba ta ƙwarai, kuma a tabbata a kanta, musamman aboki da ke da alaƙa da kitabu wa sunna. Kar ka yi abokin da bai da alaƙa da wayannan abubuwa guda biyu, su ne asas, su ne jigo. Ba zai barka ka lalace ba ko ka bi hanyar da bata dace ba. Zai jawo ka, zai lallaɓe ka, zai rarrashe ka, nuna maka gaskiya. Kuma wannan gaskiyar duk ɗacinta zai gaya maka. Kuma faɗinta ɗin, ko iyaye da malamai wani lokaci ba sa iya faɗa. Saboda me? Shi aboki na ƙwarai, kamar yadda magabata suka faɗa, ana buƙatan shi sama da abinci. Ba wanda zai rayu ba tare da abinci ba, abincin nan ko mai kyau ko mummuna. To shi aboki na ƙwarai shi ma haka ake so kowa ya samu. Shi ne kaɗai zai gaya maka cewa, wane, ka ji tsoron Allah, ka fara shaye-shaye, na ga idonka yana juyawa, na ga kana wata ɗabi'a, na ga kana wani kashe-kashen kuɗi, a ina kake samu? Amma idan mahaifiyarka ce, in ba ka yi dace ba, idan ka zo ka bata na goro, ka zo ka saya mata kaza, ka canza mata kaza, ka kawo mata kaza, ba za ta iya buɗe baki ta ce, wane, ina kake samun kuɗi? An gane? Wasu za su iya, wasu ba za su iya ba. Sa'an nan haka mahaifa, iyaye maza, ka canza masa gida, canza masa mota, ka masa kaza, ka masa kaza, ka masa ɗinki kamar kala 12 da kullum zai sa riga ya canza, ya canza. Idan ba an yi dace ba, ba zai kira ya zauna da kai ce, wane, gaya min labarin albashinka nawa ne?
Wani kasuwanci ka fara a Abuja da ka je? Da ka je Enugu ko ka fita waje Qatar ko Niger ko China, me kake yi? Wani irin kasuwa kake yi? Kullum na ganin ka da waya hannu. Kasuwancin nan da wa kuke yi? A'a, idan ɗan zamani ne sai ya ta kwana. Ai wani sabon tsari ne, wani kasuwanci ne, it's an international e-business, internet whatever, whatever, whatever. Ya ta ma kwana. Ya samu wata kwana ya shiga, bai san da suwa yake harka ba, ko haram ko halal ko wani abu. To saboda haka ina ba mu shawari, both maza da mata, kowa ya riƙe aboki na ƙwarai. Ka samu aboki na kusa wanda zai taimake ka akan harkokinka na duniya da lahira. Da Allah ya ce mana, "Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk." Ana nufin duk abin da zaka yi na gina lahira a duniya ake yi. Saboda a lahira ba a sallah, ba a neman kuɗi, ba a bauta. Ba abin da ake yi a lahira ai. Ana bauta ne? A aljanna za a ce kai karatun Qur'ani ne? Ko kai sallah? Ko kai azumi? Ko ka je ziyara? Babu. A wannan duniyar za ka nema. To idan baka samu abokin da ya taimake ka ba, za ka ɓata, za ka samu damuwa. Kuma aboki ne kaɗai zai ce maka, wannan daura da ka je ta Misau, ka riƙe ta hannu biyu, saboda lallai za ka zama wani malami, za ka zama kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ina fata an fahimta. Kenan yanzu na baku assignment. Among your friends, ka je ka duba wa za ka caccanza, wa za ka ajiye, wa za ka riƙe. Ke ma haka, ki duba su, ki rage wasu, ki canza wasu, ki samu wasu. A irin nan ake haɗuwa da abokanai na ƙwarai. Muna muku fata duka ku zama mutanen kirki. Idan kai aboki a daura, irin programs mu ne na MSS, duk sanda ka ji za ga mutanen kirki ake tarawa majority. Kana da abokinka a IBC Abuja, IBC na Lagos, IBC na Katsina, IBC na Borno, sai ga mutumin kirki. Ana waya, ana alaƙa, kuma ana taimakon juna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa da komai ya ƙara mana albarka. Admission da ake nema, Allah Ta'ala ya sa ku samu a Jami'atul Islamiyya da kuma sauran different universities within the world. Allah Ta'ala ya kai ku, ya sa a yi karatun zai amfani al'umma, ya amfane mu gaba ɗaya. Ina fata, ina godiya organizers da suke recognizing ɗina to say one or two word. Malam Usman and co da su Malam Mahmudu Kalan. Kar fa mun waƙa ko ɗaya. Na san sarkin waƙa ne, waƙe ko?
Malam Balarabe Musa, Allah ya saka da alkhairi. Shi malam tun ɗazu da ya zo ya zauna, muka rasa me za mu sa shi ya yi. Da Ƙur'ani muka sa shi ya rera muku. Duk irin ƙira'ar da ya ɗauko sai ku yi tunanin malamin ne a wurin. Ga Turanci, ga Larabci, ga Hausa, ga waƙa. Allah ya saka da alkhairi, malam. A wannan filin Allah ya albarkaci wannan taro da zuwan ɗaya daga cikin mahaifanmu a wannan gari, Alhaji Baba Abubakar. Muna barka da zuwa wannan filin rufe na daura. Insha Allahu zai zo kuma zai mana kabbarori guda uku kuma za mu amsa. A can anjima kenan. Bayan shi akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu kuma dattijo a wannan gari, Malam Nuru Aliyu, muna maka barka da zuwa. A can gefe kuma na hango ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Malam Suleiman Sarkina, mai shari'a, shi ma ya samu halarta, muna ma barka da zuwa. Sannan ga Malam Hassan. Malam Hassan shi ma tsoho ne daga cikin amirai na MSS, kamar yadda Malam Balarabe Musa ma tsohon amiri ne. Duka muna tare da su a wannan filin. Malam Hassan, barka da zuwa. Akwai kuma sarkin malaman Sumawa, Malam Umar Sarkina, barista, afwan, astagfirullah, barista Umar Sarkina, shi ma ya samu halartar wannan filin rufewa, muna ma barka da zuwa. A gurguje za mu ɗan yi nishaɗi kafin a tsallaka. Akwai Balkisu Muhammad, za ta zo ta ba mu wasu baitoci. Malam, da Faransanci aka ce ko da wani yare ne? Balki, a'a, Walida Muhammad. Walida, Balkisu, ana so ki dawo wai, amma kar ki dawo ɗin. Walida Muhammad yanzu. Eh, da Hausa za ta yi. Walida Muhammad, bismillah, sai a bata ɗaya daga cikin kujeru ta abun nan. Na'am.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ilimi shine mai haskawa, wanda ya samu ya yi morewa. Don Allah mu daina gujewa, 'yan yara mu dawo makaranta. Malamanmu muna godewa a gare ku da ƙara mana himma. Mun gode muku kuma a gare ku muna ta yabawa. Malam Mahmud, kai ma a gare ka muna godewa. Ka ƙara mana himma, a gare ka muna ta yabawa.
Wane Malam Mahmud ɗin ne? Muna da yawa fa. Da ni ne, da na gane ni ne da na yi kari, amma zan zo da karin daga baya. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata ma 'yar uwa, Hawwa'u Ahmad Musa, tana da ita ma nata baitocin. Bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام ملكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجه. ولا تك للقرآن خلقا قراءة، فإن كلام الله باللفظ يوضح. وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا وليس له شبه تعالى المسبح. رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواد لتنفه. وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمده. إلى طابق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح. يقول على مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم على كاب قوم كذبوهم وقبحوا.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.